الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwa masu albarka masu kallon wannan tasha mai albarka, tashan Africa TV 3, muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake haɗa mu a cikin wa'annan darussa wanda ke magana akan wasu hukumce-hukumce masu mahimmanci wanda ya kamaci kowane musulmi ya zamanto ya san su. A cikin shirin yin sharhin tafsiri na Alkur'ani mai girma, littafin ushiri goman ƙarshe na Alkur'ani, wanda yan uwa suka fara tafsiri har aka kai ga wasu hukumce-hukumce a cikin wannan littafin wa'anda suke da muhimmanci ga kowane musulmai ya san su, wanda muka fara bayani a ɓangaren wani tattauna da aka yi cikin darasin da ya gabata ko darussan da suka gabata. Tattaunan da aka yi tsakanin wani bawan Allah mai suna Abdallah da wani bawan Allah mai suna Bawan Annabi, wanda ya sanya wannan suna a bisa kuskure ne, bai san haɗarin yin haka ba, wanda a ƙarshen tattaunawar da suka yi ya nuna cewa lalle ya tuba dangane da wannan abin kuskuren da ya yi, kuma ya canza sunan shi daga Bawan Annabi zuwa ga Bawan Allah shi ma. Wanda ci gaba da sharhin wannan hukumce-hukumce na cikin wannan littafi na Ushur al-Akhir, yau darasinmu zai zamanto za mu yi magana ne akan ma'anar shahadatu Allah ilaha illallah, shaidawa, tabbatarwa cewa babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda kamar yadda muka sani cewa wannan kalima ta haɗa abubuwa guda biyu, ko mu ce rukunai guda biyu, ko gimshikai guda biyu. Wanda gimshikin wannan kalima na farko shine la ilaha. Ma'anar wannan kalima shine tunkuɗa ko kora duka wani abin bauta wani Allah. Bi ma'ana kamar ka ce babu wani abin bauta da gaskiya wani Allah. Rukuni na biyu shine illallahu, shine tabbatar da bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Kenan wa'annan rukunai guda biyu, ko mu ce gimshikai guda biyu ne wannan kalima na la ilaha illallahu, tabbatarwa babu wani abin da ya cancanci bauta wani Allah sai Allah subhanahu wa ta'ala shi ɗaya. Saboda haka kenan da mun gane haka za mu gane cewa lalle wannan kalimar da musulmai suke amfani da shi, ko mu ce kalimar da shi ke sa mutum ya shiga a cikin musulunci, domin faɗar haka zai sa mutum ya zamanto ya shiga cikin musulunci. Saboda haka za ku cewa mafi yawanci waɗanda za su nuna tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala idan za su shiga musulunci, sai ku ga wannan kalimar cewa la ilaha illallahu, wannan kalimar zai faɗa da kuma ce da cewa ba wani abin bauta da gaskiya sai manzon Allah, bawa ne na Allah kuma manzo ne nashi. Kenan wannan kalima yana ɗaya shine rukuni na farko daga cikin rukunan musulunci. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa buniyal islamu ala khamsin, shahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an gina addinin musulunci akan wasu shika-shikai guda biyar. Na farko shine la ilaha illallah muhammadar rasulullah. Kenan yau za mu fara bayani akan Kalimar la ilaha illallahu kaɗai, sannan mu ji shin wannan kalimar da faɗar wannan kalma shi kenan imanin mutum ya tabbata da komai, ko da ma yana wasu ayyukan da suka saba ma wannan kalima, ko dole ya kamata ya zamanto wannan kalimar akwai wasu sharuɗan da ya kamata mutum ya cika wannan sharuɗa. Saboda haka maluma suke cewa wannan kalima shine makulli na shiga aljanna. To sai dai kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce la ilaha illallah zai zamanto zai shiga aljanna, ya samu makullin shiga aljanna. To sai dai ba dukka wanda ya faɗi haka, maluma suka yi bayani cewa ai wannan kalimar yana da makulli, shine makullin. To bancin makullin akwai haƙori ga makullin, tunda ba mu taba ga makulli wanda zai zamanto makulli ne kawai gashi nan baya da wani haƙori, kawai za ka sanya ƙoha ka buɗe, kwaɗo ka buɗe. Inda ma za ka samu kowane makulli akwai nau'uka na haƙorin da ke gare, wanda dalilin wannan haƙorin da guda daga cikinsu za a karkare ko a zoje wannan haƙorin, za ka ga cewa wannan makullin ba zai buɗe ba, tunda an samu naƙasa, an samu tawaya a cikin wannan makullin, wanda zai sa ko da ka buɗe wannan kwaɗo ko makullin za ka ga ba zai buɗe ba, tunda akwai ɗaya daga cikin haƙorin da ba su cika ba ko suka samu illa. To saboda haka maluma suke ce wannan kalima na cewa la ilaha illallahu yana da sharuɗa guda bakwai. Yana da sharuɗa nawa? Yana da sharuɗa guda bakwai, wanda maluma suke cewa wannan sharuɗan su ne makullai na wannan kalima. Kenan bayan ka ce la ilaha illallah ka samu makullin shiga aljanna. To sai dai makullin naka ta yiwu wa'annan haƙorin guda bakwai sun cika, ta yiwu kuma wa'annan haƙorin bakwai ba su cika ba. To ya kamata mu saurara mu ji wani irin sharuɗa ne wa'anda wa'annan kalimar ta tattara, wanda wajibi ne kowane musulmi ya san su kuma ya yi aiki da su, ya yi imani da su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sharaɗi na farko shine maluma suke ce shine al'ilmu, sani, bi ma'ana mutum ya san ma'anar wannan kalima. Wajibi ne ga kowane musulmi ya zamanto ya san miye wannan kalima na la ilaha illallahu ta kumsa na ma'anoni wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta ma su bayinsa su san shi. Saboda haka wannan kalima ya kamata abu sharaɗi na farko mutum ya san ma'anar wannan kalima da miye ne kuma ma'anar wannan kalima ya haɗa. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ya mutu, duk wanda ya rasu, duk wanda kwanukansu suka ƙare a nan duniya, ya san kuma ma'anar, ya san ma'anar la ilaha illallahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai shiga aljanna. Kenan shar'i na farko shine mutum ya san ma'anar wannan kalima. Shar'i na biyu shine al-yaqinu, samun yaqini, tabbatuwa, ya zamanto kana da tabbat a zuciyanka dangane da ma'anar wannan kalima. Yaƙini wanda zai zamanto ba shakka tare da shi ko zato ko kwankwanto, innama ka tabbata kana da yaƙini wannan kalima ma'anar da yake ɗauke da shi akan cewa lalle wannan kalima ya cancanci a bauta ma wanda ya zamanto ya kaliman yake nufi da shi. Saboda haka malam ce la yakfi mujarradu talaffuz bihi, ba wai kawai furta wannan kalima shikenan za a ce shikenan ka cika sharuɗan shi, la, dole sai ka samu yaƙini tabbatacce wanda zai zamanto zai zaka tabbatar da wannan kalima a cikin zuciyarka ba tare da kana da wani shakku a kai ba. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala yake ga mana a cikin wata aya yake cewa innahum kanu idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Wannan siffa ce wanda ba na muminai ba, siffa ce wanda ba na musulmi ba, wanda zai zamanto duk lokacin da ya ji ma'anar la ilaha illallahu za ga yana girman kai, yana jiji da kai, yana shakku, yana zato, yana kuma shakku dangane da wannan kalima. To ya kamata musulmi ya zamanto yana da yaƙini abin da wannan kalima ya kumsa Cewa babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan sharaɗi na uku shine zamanto alƙabul, karɓar wannan kalima da abin da kalimar yake kira zuwa gare shi. Kenan bayan ka san ma'anar kalima, kana da yaƙini, baka da shakku ko tantama dangane da wannan kalima, to kuma ka karɓi wannan kalima da dukkan wani ma'ana, dangin ma'anar da wannan kalima take kira zuwa gare shi. Saboda haka shine malam yake ce famar radda da'wat at-tauhid wa lam yakbalha kana kafira. Duk wanda ya zamanto ya kore kiran da wannan kalimar take yi na cewa babu wani abin bauta da gaskiya, bai karɓi ma'anar nan bai yi aiki da shi, shi ya ce a'a, ai akwai wani shehin da ya kamata na haɗa wurin bauta, akwai wani waliyin da ya kamata na haɗa wurin bauta, akwai wani salihi da ya kamata na haɗa wurin bauta, akwai wani malami da ya kamata na haɗa wurin bauta, to ya zama to ya san cewa bai cika sharaɗi daga cikin sharuɗan wannan kalima la ilaha illallah. Kenan dole sai ya ɗauki ya karɓi ma'anar da wannan kalimar ta kumsa da shi. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana faɗakarwa a cikin hadisai da yawa wa'anda ke nuna cewa mutum ya zamanto ya yi imani da wannan kalima da kuma abin da kalima yake ɗauke da shi. Kenan wannan shine sharaɗi na uku. Bayan sharaɗi na farkon sani, ilimi, ma'anar wannan kalima da kuma tabbatar da wannan kalima tare da yaƙini ba shakku ba, da kuma karɓan ma'anar da wannan kalma yake kira da abu na huɗu shine miƙa wuya. Miƙa wuya ga baki ɗaya dangane da wannan abin da kalma yake kira zuwa gare shi. Ya zamanto ka miƙa waya ba tare da ka zamanto kana da wasu ja in ja dangane da wannan kalma wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci musulmai su zamanto su bauta masa shi kaɗai ba tare da haɗa shi da waninsa ba. Kenan wannan shine sharaɗi na huɗu. Sharaɗi na biyar shine gaskanta wannan kalima. Ka zamanto ka gaskanta wannan kalima da zuciyanka, ba wai kawai kai furuci da shi ba a bayyane, amma a can zahi a batini zai zamanto baka gaskanta shi ba. Saboda wannan ya zamanto alamu ne daga cikin alamun munafurci, wanda ya zamanto kai kana nuna imani a waje, amma zai zamanto kuma a can ciki kana kulla kafirci. Saboda haka ya kamata mutum ya zamanto ya gaskanta wannan kalima da dukkan wani abin da aka ce wannan kalima ya kumsa, shine la ilaha illallah. Dan kar ka zamanto daga cikin siffofin munafukai wanda Allah subhanahu wata'ala yake siffanta su cewa yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, sai su rinka faɗa da harshen su abin da ba shine a cikin zukatansu ba. Saboda haka wannan alamu ne na finafirci, ya zamanto kana bayyana abin da ba shi yake ɓoye ba. Saboda haka ya kamata mutum ya zamanto ya san cewa daga cikin sharuɗan wannan kalima shine miƙa wuya da kuma gaskanta wannan kalima. Daga cikin sharuɗa na biyar, sharaɗi na shidda shine so wannan kalima da son masu aiki da shi da son dukkan wani umarni da Allah subhanahu wata'ala ya yi a cikin wannan kalima da hanin da Allah subhanahu wata'ala ya yi na cewa kar ka bauta ma kowa sai shi. Umarnin da Allah ya ce la ilaha illallah wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Wannan ya zamanto kana son wannan kalima da kuma kana son wa'anda suka zamanto masoyan wannan kalima. Bi ma'ana kana son wannan kalima da kuma malumma da suka zamanto malumma ne na gari masu aiki da ma'anar wannan kalima da kuma masu amfani da umarnin da Allah subhanahu wata'ala ya yi musu wurin yi masa biyayya subhanahu wata'ala. Sai sharaɗi na shidda ko sharaɗi na bakwai shine kyautata ibada. Kenan bayan ka san ma'anar kalimar, ka yi yaƙini da shi, sannan kuma ka karɓi ma'anar wannan kalima da aiki da shi, ka miƙa wuya, ka gaskanta wannan kalimar, sannan kuma ka so wannan kalima da abin da kalima ta ƙumsa na ma'ana da umarni da kuma masoyan wannan kalima, to abu na bakwai shine zamanto ka kyautata ibada. Kenan cewa ka ce la ilaha illallah, duk waɗannan sharuɗan da suka cika, ya kamata ya zamanto kuma duk abin da kake yi ƙarƙashin wannan kalmar na la ilaha illallah ya zamanto kana yin shi ne don Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Kana yin shi ne don Allah subhanahu wa ta'ala Don ya baka ladan da ya tanada ma bayinsa wanda suka zamanto suna kaɗaita shi a cikin bauta. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana yi mana umarni cewa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Ba umarci su bayin Allah aljanu da mutane ba face don su bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Kenan saboda haka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai shine yana daga cikin shi ka kyautata imaninka, ka yi duk wani abin da za ka yi ya zamanto ka yi shi don Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za ka yi abu don a yabe ka ba, ba za ki yi abu don a ce kin iya ko kin ƙware ko ka kore ka hi kowa, kai kaɗai ne baka da na biyu, inna ma kana yin shi ne don Allah subhanahu wa ta'ala. Komai yawan ibada, komai yawan kusanci zuwa ga Allah, idan dai kana yin shi don a gani ne, don kana yin shi don a ji ne, wallahi malam ka yi hasara, saboda zai zamanto baka da wani lada a wurinka. Saboda Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cikin wani hadisi, Allah subhanahu wataala yake ce duk wanda yayi shirka da ni, man ashraka fi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirku. Allah subhanahu wataala yake faɗa cikin wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya haɗa ni da wani a wurin bauta, to zan bar shi da shi da abin da ya mana shirka. Kenan komai yawan ibadan da kake yi ko kike yi, in dai zamanto baki da ikhlasi, kyautata niyya a cikin wannan ibada, kenan kayi a banza, baka da wani lada a wurin Allah subhanahu wataala. Kenan a taƙaice wa'annan su ne sharuɗa guda bakwai wanda za a ce su ne haƙorin wannan makullin. Makullin shine la ilaha illallah. Haƙorin wannan makullin ko sharuɗan su ne wa'annan guda bakwai: sani ma'anar wannan kalima da kuma yaƙinin a cikin zuciya ba tare da shakku dangane da abin da wannan kalma yake kira zuwa gare, da kuma karɓan dukkan wani umarni wanda ya zo ƙarƙashin wannan kalima, da kuma karɓan dukkan wani hani ƙarƙashin wannan kalima. Sannan miƙa wuya. Abu na huɗu shine miƙa wuya. Na biyar shine gaskanta wannan kalima. Na shida shine son wannan kalima da kuma son masoyan wannan kalima. Abu na bakwai na ƙarshe shine kyautata ibada don Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Saboda haka a taƙaice wannan shine ma'ana daga cikin ma'anar kalimatu la ilaha illallah a taƙaice, da kuma sharuɗan kalimatu la ilaha illallah guda bakwai wa'annan a taƙaice. Kenan sai mu zo akan banga sauran ɓangaren wannan kalima, tunda wannan muka ce wannan rukuni ne daga cikin rukunan musulunci, cewa ashhadu an la ilaha illallah, to da saura shine me? Wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. To yanzu miye ma'anar wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, wanda ya kamata kowane musulmi ya zamanto ya sani, kamar yadda ya kamata ka san ma'anar la ilaha illallah da abun da yake kira gare, da abun da yake hani gare, da sharuɗan shi. To haka shi ma kalima wa ashhadu anna shahadatu anna muhammadar rasulullah yana da sharuɗa. Kamar yadda muka sani cewa duk wani mamaci idan ya mutu yana cikin kabarinsa, akwai tambayoyi guda uku wanda ake mar, wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin wa'anda wa'annan tambayoyin za su zo musu a sauƙaƙe, su ba da su ba tare da wata tantama ko wani wa'in wa'in ba. Daga cikin wa'annan kalmomin da ake tambaya wanda ya zamanto mamaci shine man nabiyuka, waye shi kuma annabinka. Kenan kamar yadda muka ce wannan kalima yana ɗaya daga cikin kalmomin da ake tambayan mutum a cikin kabari, cewa waye annabinka. To saboda haka wajibi ne ga kowane musulmi ya san waye annabin shi. To ba zai taba zamanto ka san waye annabinka face ka san wannan kalimar na cewa ka tabbata Annabi Muhammad munzo ne na Allah, sai ka san meye sharuɗan wannan kalima. Yadda muka ce kalimatu la ilaha illallah akwai sharuɗa, to haka shi ma cewa wa ashhadu anna muhammadar rasulullah yana da sharuɗa. Kenan sharaɗi na farko shine malai ce ta'atun nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ma amara, yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya dangane da abin da ya yi umarni.
Kenan ba wai kawai ka ce na shaida ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu manzon shi ne, kuma kana nan kai ne wanda aka sani shugaba wurin saba ma umarnin shi. To wannan baka cika shar'i na farko ba. Dole ya kamata ya zamanto kana biyayya dangane da umarni wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayyi. Saboda manzon Allah subhanahu wataala yake cewa man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Duk wanda ya zamanto yana yi ma manzon Allah biyayya, to kamar yayi ma Allah subhanahu wataala biyayya ne. Daga ciki kuma Allah subhanahu wataala yake cewa kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. To ya ku al'ummar musulmai, in dai ikirarin da kuke kuna cewa muna son Allah, ai mu masoyin Allah ne, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to ku bi ni, Allah subhanahu wataala zai so ku, bi ma'ana ku bi umarni na. Saboda haka bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine maluma suka ce wani dalili ne ma na shiga aljanna. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata yana zamme da sahabban shi sai ce musu kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Yace dukkanin al'ummata ba wanda baya shiga aljanna sai wanda ya ki. Sahabbai suka yi mamaki, ana zancen aljannan da kowa yana ƙoƙarin ya zamanto ya samu kanshi a ciki, a ce akwai wanda shi kuma ba zai ma so ya shiga ne ba. Suka ce to manzo Allah waye wanda zai ki shiga aljanna? Sai manzo Allah ya ce mishi ai abin da sauƙi, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mana biyayya to ya tabbata cewa zai shiga aljanna in dai ka bi umarni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ce duk wanda kuma ya saba ma umarni na, to wannan yana daga cikin wanda suka zamanto ana ce musu ga aljanna, yana ba da bai, yana ce ba mu son shiga. Saboda haka wannan shine shar'i na farko, shine yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya dangane da abin da yayi umarni da shi. Abu na biyu shine zamanto tasdiquhu fi ma akhbara. Shar'i na biyu shine gaskanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da labarin da yake ba da. Duk wani abin da aka ce maka ya tabbata ya inganta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yayi haɗi hakan ga ko yayi umarni da hakan ga, to ya kamata ka gaskanta wannan abu. Kar ka zamanto ka ƙaryata shi ko kana da shakku dangane da wannan kalima. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in dai magana ta tabbata a gare shi, in dai ya tabbata tabbata na gaskiya, to manzon Allah baya kuskure kuma baya faɗa abin da ba gaskiya ba, baya ƙarya. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya taba furuci ko yayi magana na son zuciya. Zaka kawai manzo Allah ya zo ya magana na son zuciya kawai, la, Allah ya ce ba zai taba magana na son zuciya. Duk wani magana da yayi in huwa illa wahyun yuha, face wani wahayi ne wanda Allah subhanahu wataala ya sabkar masa da shi. Saboda haka yana daga cikin sharuɗan cewa Annabi Muhammad manzo ne na Allah shine ka gaskanta dukkan wani abin da aka faɗa dangane da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ya zamanto ka zamanto daga wasu daga cikin mutane wa'anda za su zamanto za su ce maganganun manzon Allah ne ma kwata-kwata ba su raida da shi ba, babu wani hadisi wai ko wani abin da ya kama da haka. To saboda haka waɗin haka kamar ka ƙaryata maganganu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana umarni da yi masa biyayya da kuma gaskanta shi. To za mu ce maka ya malam, shin wai kai za mu gaskanta ko Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce mana wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha? Na san duk mai hankali zai ce to sai dai maganan Allah, ba wani mahalici na Allah ba wanda ya zama to Allah ya halice shi. Saboda haka kuskure ne mutum ya zo ya cewa ba zai gaskanta wasu maganganu na manzon Allah ko ya ce baya aiki, babu wata magana da ya tabbata ga manzon Allah, duka kirkirau ne ko duk wasu maganganu wasu katti ne. Mutum ya zo ya ce a kawai an yi kirkiro an ce manzon Allah ya faɗa. Wannan kuskure ne, baya daga cikin cika sharuɗa na la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah dangane da idan mutum ya faɗi hakan ga. Saboda haka abu na uku shine ijtinabu ma naha. Ya daga cikin sharuɗan wa'annan kalima na cewa ba wani abin bauta da gaskiya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka nisanci abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ka nisance su. Daga cikin mayya-mayyan babban abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a nisance shi shine shirka da kuma manya-manyan zunubai. Saboda haka Ya kamaci musulmi ya zamanto ya nisanci shirka da dukkan wani zunubi wanda zai zamanto wannan zunubin zai kai shi zuwa ga saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wajibi ne ga kowane musulmi ya zamanto ya ƙudurci a zuciyansa neman nisanta zuwa ga abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana hani da su. Ana nuna mana lokaci yayi. Idan Allah ya da darasinmu na gaba za mu yi ƙoƙari a wurin idasa bayani akan wannan kalima wanda ya zamanto wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, mu yi bayani a taƙaice akan wannan sharuɗa. Sannan za mu shiga daga cikin wasu hukumce-hukumce wanda suka danganci hukumce-hukumcen tsalki a cikin wannan sharhin wa'annan matsaloli masu muhimmanci wanda ya kamata kowane musulmi ya san su kuma ya yi aiki da su. Wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala, abubuwan da muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan shi, kurakuran da muka yi kuma muna roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mana da mu da ku baki ɗaya. A nan za mu dakata. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له